Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar 24 ga watan Safar, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wacce ta yi daidai da 8 ga watan Agustan shekara ta 2026 miladiya. Muna ɗauke da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon abubuwan ashen da ke faruwa a cikin ita wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Kamar al'amarin ga da aka ce ya faru jiya sakamakon hatsarin da wasu motoci biyu na ɗaukar fasinja da ake kira da suna bis suka yi, wanda aka ce ya ritsa da rayuwar mutane da yawa, yayin da wasu daga ciki kuma suka jakkata. Wanda a labarin da muka samu, ko baya ga fararen hular da ke da cikin motocin, an ce hatsarin ya ritsa da wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka bayan sun dawo daga karɓar horo wajejen Arunguza cikin jihar Damagaran. Akwai wani hatsarin mota wanda shi ma ba mu da cikakken labari game da menene gaskiyar abin da duk ya faru wajejen Gaya, inda aka ce nan ma wata bis ta kama da wuta. Haka zalika wajejen Madawa, can wajen ma an samu wani hatsari. To Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. Cikin jihar Maradi, a garin nan da aka fi sani da suna Ɗan Kano, yammacin iyaka da makwabciyar ƙasar mu tarayyar Najeriya, nan ma an ce wasu mutane ɗauke da makamai sun yi kuce cikin garin ranar Alhamis kin da ta gabata, suka yi sanadiyar salwantar rayuwar kwararen kwalla guda shidda. Sun yashe shagunan da ke da kwai a cikin wannan gari na Ɗan Kano, sun yi kidnapping kin mutane da yawa, yayin da kuma suka yi awon gaba da dabbobin da ke da kwai cikin garin, suka fice suka koma inda suka fito. A cikin jihar Dosso, ranar 31 ga watan Yulin da ta gabata, ƙungiyar nan da aka fi da suna ESSP ta Lakurawa ta yi awon gaba da wasu mutane shida da ke da kwai cikin wata mota a wani gari da ake kira da suna Makangara cikin yankin Geza, wurin da aka ce Lakurawan sun yi sansani don a shekarar 2024. A jiya Juma'a, ƙungiyar Boko Haram sun kawo farmaki akan wasu motoci guda biyu a gabascin garin Gegime. A cewar majiyoyin da ke da kwai a wannan yanki, 'yan ƙungiyar Boko Haram kin sun yi awon gaba da su waɗannan mutane. Har ila yau dai a jiya Juma'ar da mareci, wani abin ashe ya faru wajejen Tasker sakamakon wani wasan ƙwallon ƙafa ne da aka yi tsakanin matasan gari da kuma jami'an tsaro FDS, wasar da ta rikide ta koma faɗa. A cewar shaidun gani da ido, jami'an tsaro FDS kin sun zo ɗauke da wuƙaƙe suka farma mutane a cikin kasuwar garin na Tasker, abin da ya sanadiyar jikkatar matasa da dama, ya kuma haifar da kushin al'ummar da ke da kwai cikin garin, inda suka ce ba za su lamunta ba sai sun kai ƙara wajen gendarmerie domin a hiddo musu abin da an nasu haƙƙi. Idan muka yi raskwanar jerin mace-macen da suka faru cikin watan Yulin da ya gabata, yawansu ya kai mutum 152. Cikin jihar Tillabéri, attaque huɗu aka aiwatar waɗanda suka yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane 65. 53 daga ciki jami'an tsaro FDS kinmu ne masu albarka, 12 kwararen kulla. Jihar Dosso, hare-haren ta'addanci guda shidda da suka yi sanadiyar salwantar rayuwar mutum 61, daga ciki jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka 21, kwararen kula mutum 40. Sai kuma a cikin jihar Diffa, attaque huɗu, daga ciki jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka 25, kwara kwalla mutum guda. Ƙungiyoyin ta'addancin da suke aiwatar da wannan aiki sun hada da ESSP Lakurawa, ƙungiyar Boko Haram, EEGS da kuma ƙungiyar ta'adda ta Jinin. A cewar alkalmar cibiyar nan ta ƙididdiga game da tashe-tashen hankula a sassa daban-daban na duniya da ake kira da suna ACLED, ko baya ga mutane 5,828 da rayuwarsu ta salwance tsakanin kwararen kula da jami'an tsaro FDS, in aka gama da waɗanga 152.
To jimillarsu ta kama mutum 5,981. Wannan kaɗan ne daga cikin illar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ya haddasa cikin ƙasar mu ta Nijar. Ko baya ga hayaniyar da ke nan tana kwaruwa nan da can a sassa daban-daban na cikinta. Ko zuwan ga da Cani ya yi a garin Maraɗi, hatta tsakankaninsu jami'an tsaro FDS, al'amarin ya baro baya da ƙura, domin an samu rashin jituwa tsakanin sojojin Cani da ake kira da suna GP da kuma Armée Républicaine, inda su GP suka buƙaci illahirin jami'an tsaro FDS su ajiye makamansu, abin da su kuma jami'an tsaro FDS kin suka ce ba za ta saɓu ba, ganin irin halin taɓarɓarewar tsaro da ake da kwai a cikin jihar ta Maraɗi. Ba za su yi wannan suki zarukan matozo ba, abin da ya haddasa hayaniya har aka kame da dama daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Su yawansu nawa? An sake su, ba a sake su ba? Wane mataki larme za ta ɗauka dangane da jerin walakance-walakance da tozarci da sojojin Cani da ake kira da suna GP suke nunawa zuwa ga sauran jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka? Lokaci shi za ya ba mu babbar amsa. Wani batun da ya ƙara hitawa hili game da rashin samun karɓuwar zuwan Cani Maraɗi shine walakancin da Maraya ya yi ma 'yan kasuwar garin Maraɗi ta hanyar nuna mishi cewa tamkar kuɗin shi ne, alhali su suka gama kuɗi. Maraya ya tahi ya bugo banderal kinshi da sauran afish yana musu tanan nagwat. Kai karewa da karoma, 'yan kasuwar ta Maraɗi da aka zo wajen tarban Canin, ko wurin zama ba su samu ba. Daman dai akwai rashin jituwa tsakaninsu da gubernar, ya riga ya tsane su. Wancan zuwan Cani na farko, kuɗin da suka ba da ya raina. Yanzu ga karan gayen musu ijiya, suka ji tsoro, suka ƙara hiddo kuɗi, suka taushe da shi da Maraye suka raba abansu. Tarbo bai samu karɓuwa ba sosai sosai. A gefe guda daman akwai kurshin jituwa tsakanin gubernar da adekin na Maraɗi. Da gaskiyar ku kun bari ana walakanta ku, saboda kun nuna ba ku tsoron Allah amma kuna ga tsoron Cani. To ba dole Maraye yadda ya ga dama ba da ku da société civile. Daman shi kujerar shi ta CCR sayan abin shi yayi miliyan 10 wajen gubernar kin Maraɗi. Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankalin al'umma a cikin wannan sati da ke shirin shuɗewa, har da batun rahoton da aka ce ƙungiyar nan da Cani ya kafa domin ta yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere da ake kira da suna Kwaldef ta gabatar, na cewa ta amso kuɗi wuri na gugar wuri har miliyan 12,000, ta amsa gidaje da ƙaddarori ga hannun mutanen da ake kyautata zaton cewa sun sace dukiyar ƙasar mu ta Nijar. Sai dai abin da ke gaban mamaki, babu wanda ke da labarin cewa wai su wane ne suka saci dukiyar al'umma da ita Kwaldafkin take bugun gaba tana tunƙakon cewa ta amso miliyan 12,000 kacal da kuma wasu 'yan ƙwarorin gidaje. Amma an iya bayyana ɓarayin salula ko moto da dai sauransu idan an kawo su feji ana gudun su ga tele. To su ɓarayin miliyar da Cani ya ce in mutum ya saci miliyar, ya saka dokar cewa kamata ya yi a kashe shi. Wanda ya saci sama da miliyan 200 na kuɗin sefa, a yanke mai hukuncin rai da rai a gidan kasu. Kenan dai ta tabbata maganar banza da wuki ce. Ko da yake abin ya daina ban mamaki, ɓarawo ba ya kama ɓarawo, ganin cewa galibin su waɗannan mambobi na ƙungiya ta CNSP duka suna da hannuwa dumu-dumu cikin cuwa-cuwa iri-iri kala-kala da aka aiwatar cikin ita wannan ƙasa tamu mai dubban albarka. Hasali ma daga cikin abubuwan da suka ingiza su suka aiwatar da juyin mulki, har da nacewar da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi akan cewa shi wurin shi ba sani ba sabo, dukiyar ƙasa ta ƙasa ce.
Ya lashe takobin cewa sai ya shiga kafar wando guda da duk wani mai handama da babakere da dukiyar ƙasar mu ta Nijar. Tunda an gane ta ga hili, hatta waɗanda suke bugun gaba suna tunkafan cewa jam'iyyar su ce ke da kwai saman kujerar mulki. Bazoum ya ce shi baya ma shari'a katsalandan, a dahe su. Haka ko aka yi, an kame su, daga ciki har da minista. To in har da gaske ne maganar da Cani yake ta yi ta hanyar yawo da hankalin al'umma, yana ta gatana, yana ƙarawa kamo nan kamo can, yana kwatanta ma mutane cewa shi ya zo ne saboda kishin ƙasa, ko da yake ya ce babu wani alkawali ko ɗai tsakanin shi da talakawa. To me za ya hana a bayyana su waɗannan ɓarayi da suka saci dukiyar ƙasar mu ta Nijar, a san su wane ne? Kuma ƙaƙa za a yi a ce tsawon shekara 3 a jimilce gaba ɗaya baki ɗaya miliyan 74,000 ne kacal ita ga ƙungiya ta Kwaldef Cani ta amso daga cikin hannuwan ɓarayin ƙasa, waɗanda har yanzu ba a san ko su wane ne ba? Ko da yake Cani ya hito ya wanke da dama daga cikinsu, ya ce kamata ya ma a taɓa musu. Alhali 'yan ƙasa suna da ƙishirwar a tsaye da gaskiya da shari'a a game da affaire kin nan ta Uranium Gate, affaire kin nan ta Mangarebun Gate, da kuma batun ga na zinariyar da Dauda Aliyu shi da kanshi hito ya ce za su tuntuɓi Interpol ta kamo musu ita, kilo 578, wanda Cani hito ce ƙarya ce, babu wannan batu. Abin da ke ma ba mutane mamaki shine ana ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da minista Hamma Adamu Sule, da mutane irin su Musa Tchangari, waɗanda ba su saci dukiyar kowa ba. Amma mutane irin su Muhammad Isu suna yawo, su Alkasim Hindatu da dai sauransu. Alamar da ke nuna cewa Cani da tarkacen da ke tare da shi sun raina hankalin 'yan Nijar. Amma alhamdulillahi, sannu a hankali Allah na tona musu asiri, domin yana ƙara bayyana su ga hili, 'yan ƙasa na ƙara gane manufarsu. Bancin gatana da karkataccen tarihi da shaci kuɗi, Cani babu abin da ya iya sai ma murɗa wuyan shari'a ta hanyar yi mata karan tsaye da kuma shibka ƙabilanci ga hili ƙarara, abin da baya aikuwar ɗa da ido. Ga wata sabuwar takaddama nan tana shirin muskewa, shine batun ga na ƙoƙarin sai da sinadarin uranium da yawan shi ya kai ton 300 da aka yi tsakanin kamfanin Sopamin na Nijar da kuma kamfanin ƙasar Romania. An yi ciniki an ƙare, ko da yake an ce an sai da uranium kin a farashin da a ƙasa ga farashin da ya kamata a saida shi a ƙa'idance. Rasha na ciki, ita ma ta ce sai an ba ta nata kaso. Yaushe za a ɗauka wannan uranium? Ta ina za a bi da shi? Kasancewar Togo ta ce a sauke mata wannan nauyi, abu ya fi ƙarhinta. A wajen Najeriya ma sun ɗan laluba, sun ɗan laluba, suna son su yi wani abu, a yi wata kwaskwarima a hita da shi. Ta yiwu ba ta yiwu ba, cikin shirinmu na gobe, idan mai girma da ɗaukaka ya yarda, za mu zo da bayani dalla-dalla. Kaka aka yi wannan ciniki, nawa aka sai da uranium kin, wa aka ba al'ada, kaka za a yi a hita da shi, zuwa wani lokaci za a hita da shi, shin ina batun takaddamar da ke da kwai tsakanin Cani da kamfanin Orano? Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.